Jama'a, abin da ya shafi kwacen wayoyin nan, da za ku ji irin alƙaluma da 'yan sanda suke bayarwa na adadin wayanda ake kamawa, sawa'un wayanda ake holansu da wayanda ba a yin ma holansu. Ka je kotuna ka ji shari'o'in da wasu sun bi ta hanyar 'yan sanda, wasu kuma kai tsaye tsakanin wayanda aka yi wa da wanda aka yi wa ko wanda ake zargi da kuma wayanda suke zargin. Zaka sai kaga kaman babu wani case ma yanzu da ya rage sai irin wannan case. Kuma ga waya yanzu ta zama larura ta rayuwa. Babu yadda za a yi saboda barayi a ce mutane su daina amfani da waya. Yanzu wayan nan ta zama hatta azkarus sabah wal masa da yawan mu da ita muke yi. A ita ciki muke adana abubuwan da suka shafi alƙawuran mu gaba ɗaya. Akwai wanda arzikin nasa ma gaba ɗaya yana cikin waya. Mafi yawan business da ake yanzu yana cikin waya. Da yawa karatuttuka yanzu a cikin waya ake yi. Da yawa al'amura na rayuwa da na addini yanzu sun koma cikin waya. To jama'a, wai sai yaushe ne za mu zama masu hankali da tunanin ya za a yi waɗannan yara da suka fanɗare kullum suke neman rayuwarka akan abin da bai taka kara ya karya ba, akan cewa a ga an kawo ƙarshen wannan abu?